Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 52. Ya Umar ko fuskar sa tamke, kallon ɗaya wa Akram ya watsar. Yana bubbudawa ya karasa suka gaisa da Jabir da Abba. Sai da ya gama suka gaisa da Akram wanda sosai yake shan ruwan jinin jikinsa. Suka ɗunguma cikin gidan Inna. A tsakar gida suka sami Inna da wata 'yar mata tana hura wutar ruwan wankan jego. Miƙewa Inna ce ta musu iso har falon suka zazzauna. Baki ɗaya ranar kacokan jikokinta, wansu da ƙwarƙwatarsu sun hallara. Sosai hakan yi mata daɗi, ga kuma 'ya'yan Ikram da aka zo da su. Ɗakin Inna ta shige, wanda ta sami Ikram ta ce, "Mai sunana, taso, baccin ya isa haka nan." Miƙewa Ikram ta yi zaune tana hamma, Inna ta ce, "Ki same ni falo yanzu." To, Ikram ta ce tana miƙewa sanye da burmemiyar rigar Inna, kanta babu ɗan kwali, braids ɗinta sun yi tsaitsaye kamar za su tsole wa mutum idanu. Gashin kanta da ke ɗan watsa ya kwanto, a hankali ta fito daga ɗakin dan sam bata san da zuwan su Abba ba. Falon ta shigo da sallama, ta ga mutane cike makil. Bakin ƙofar ta toge tana zazzara idanu tun tsayuwar ta Akram ya kafe ta da idanunsa. Yana kallon ta tun daga saman ta har ƙasanta. Abba ne ce, "Shigo Ikram." Bakin tsaya bakin ƙofa ba. Jiki a sanye ta shigo falon, ta samu waje can kusa da mama ta zauna. Gami da takurewa. Akram da shi tun shigo ta ya ɗaura idanunsa akan ta, ko kifta babu, kamar ya ɗauke ta ya gudu haka yake ji. Wani sanyi da nutsuwa ke ratsa zuciyarsa yana ganin ta kawai ne. Gyaran murya Abba ya tare da buɗe tare da addu'a ya ce, "Abin da ya sanya na ce mu taru dukkan mu a nan, baraka ce ta taso wanda ni kaina ban san daga wani ɓangare ta taso ba. Domin sai jiya da Ikram ta haihu muke jin wani zance a bakinta kan ta yarjejeniya da mijinta da zarar ta haihu zai sake ta. Wani dalilin ya sanya tun jiya suke rikici a asibiti wanda har ta kai Ikram ta gudu daga gida." Baba da ke gefe ya ce, "A wannan zancen banza ne, ashe Ikram baki da hankali, idan ya sake ki gidan uban wa zaki zauna? Ne ba gidana ba wallahi, ashe da ma abin da yasa ka tara mu yaya kenan. Ai wallahi da na san haka ne ban barin ku ma ku taso gari ya gari har Abuja ku taho nan saboda wannan yarinya. Da inda kai zan zo har nan ɗin da ta sake ta zuwa gida. Kuma shine dan iskanci kika bar yara a gida, wa kika ajewa da zai shayar miki da su?" Ikram da ke gefe kuwa ta saki, Akram ko wani sanyi yake ji ganin cewa ta tare za su koma duk rintsi. Abba ne ya katse baba da cewa, "Ka ga Iro, na tara mu a nan ne domin mu yi magana ta fahimtar juna. A iya sani na Ikram yarinya ce mai haƙuri, dan ka ji gangami da bayani, musamman a yanayin da na samu Ikram ranar da za ta haihu. Ni da mijinta abin bai mana daɗi ba." Mami da ke gefe sai ta zara idanu take. Abba ya ce, "Menene dalilin ki Ikram na san dole sai mijinki ya sake ki?" Ikram da ke baran hawaye ta ce, "Saboda bana son sa." Ikram ta faɗa tana sakin kuka. Salati baba ya ɗauka yana cewa, "Kina cikin hankalinki kuwa Ikram? Ko da zan aura miki Akram baki kalli tsabage idanuna kin ce baki son auren ba. Sai yanzu da 'ya'ya ki buɗe baki ki ce baki son mijinki. Jimin wata magana yayi mun tare. Bari ki ji, ina mai tabbatar miki da cewa ke da mijinki mutuka raba." Kuka Ikram ta saki mai ƙarfi ta ce, "Allah ban zama baba, sai ya sake ni, bana son sa, bana son sa, na tsane sa." Wata irin jifa bai kai wa Ikram ɗin da takalmi ta gwabce tana gunjin kuka. Abba ya tare baba yana cewa, "Iro, ban kira ka dan ka tada yarinya hankali ba. Ka bari ta faɗi dalilinta." Baba da ke huce ce, "Wani dalili gare ta bayan wanda ta faɗi? Wai ba ta son sa. Da can da za a haɗa auren bata kalli tsabagen idanu ta faɗa ba ta son sa ba. Sai yanzu ina tunanin haihuwar ta zo mata da ciwon hauka ne." Ikram da ke kankama bayan mama tana kuka cikin shekar murya ta ce, "Allah ban san sa, ban zama da shi, sai ya sake ni, ban zama da shi." Wani kukan kura baba ya kanta. Abba ya tare sai yana cewa, "Ikram, zo nan." Miƙewa Ikram ta jikinta na rawa ta ƙaraso wajen Abba ta fashe da kuka ya ce, "Kin ga Ikram, ki faɗa min gaskiya, me Akram ya miki wanda ya sanya baki son zama da shi? Ai ba a ƙin mutum haka nan, ko abin da mami ce miki ne ya shafe sa?" Girgiza kai Ikram ta tana kallon Akram da ke kallon ta kalar tausayi yana girgiza mata kai. Kawai da kanta ta can gefe tana kuka. Abba ya ce, "Yi magana mana." Baki Ikram na rawa ta kwashe duk irin rayuwar aurenta da suka yi da Akram har zuwa ranar da ya mata alƙawarin tana haihuwa za ta zai sake ta. Ta faɗa tana sakin kuka babu abin da ta ɓoye har zuwa ranar da za ta haihu. Da irin azabar da ta sha hannun mami da karuwa Akram cewar Ikram. Tun kafin ta gama zufa ta cike Akram jagab, kowa na wajen tsimewa yayi. Inna ko Salatu take rafka tana kuka tana cewa, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Biri yayi kama da mutum, dama tunda muka je gaisuwa na ga alamar yarinyar nan ba lafiya ba." Inna ta faɗa tana sakin kuka ta ce, "Mai sunan malam karuwa har cikin gida? La ilaha illallah, Asiya turba da kika ɗaura ɗan naki kenan." Mama ko kuka ta sake ta ce, "Ai wallahi sai ya sake ta. ‘Yata ba baiwarsa bace ba da uwarta." Shi ma ya Umar da ke gefe ya ce, "Ai dama na sani biri ya kama da mutum, ya hana ta mu'amala da kowa, a ce tana gidansa yana gana mata azaba. Ai wallahi sai ya sake ta." Akram da kansa ke ƙasa cike da ɗimbin kunya, a hankali wasu hawaye ke sako masa.
Yau ya ƙara tabbatar da makircin mami ne tasiri kansa. Abba da kansa ke matuƙar ransa ke matuƙar ɓaci, ko uffan ya kasa cewa. Haka shi ma baba bakinsa ya mutu muɗis. Su da su ma kuka suke dan Ikram ɗin ta ba su tausayi tun daranta na farko ta fara ganin rayuwa gidan miji. Ta ma ƙoƙari da ta kai haka bata kama gabanta ba. Abba da ransa ke matuƙar ɓace ce, ya isa haka. Yau zan kawo ƙarshen abin nan. Jabir, ɗauko takarda da biro cikin mota. Sai ya sake ta domin ni ba a haɗa kai da ni a yi zalunci. Akram da ke zaune zamowa cikin kuka ya ce, don Allah Abba, kar ka yanke wannan hukunci, ina son matata. Ina son Ikram, kar ka ce haka, ba zan iya sakin ta ba. Na canza, na tashi daga Akram ɗin da take ba da labari tuntuni. Akram ya faɗa cikin sakin kuka. Cikin ɓacin rai Abba ya ce, ka sake min kafa, ni za ka yi fuska biyu Akram, wato kai da mahaifiyarka kun haɗa kai kun cutar da amana da na baka ko Akram? Tun da hali irin naka da na mahaifiyarka. Da na san cewa baka canza ɗabi'unka ba, da babu abin da zai kai na haɗa aurenka da ɗiyar ɗan uwana. Na yi da na sana haɗa aurenka da Ikram. Abba ya faɗa cikin tashin hankali. Miƙewa Abba ya fice ganin Jabir bai da niyyar miƙewa. Yana zaune yana kuka ya dawo riƙe da memo da biro ya ce, ungo maza a rubuta saki ka bata. Akwai maza da yawa waɗanda za su so ta waje suna jira. Kuka Akram ya saki yana cewa, a'a Abba, ba zan iya ba, ina son ta. Ƙarya kake yi, kana son ta kake shirin auren yarinyar da na hana ka na ce ko ba raina, amma baka ji magana ta ba, kai da mahaifiyarka kuka yadda kuka ga dama. Ka bani kunya Akram, wallahi sai ka saki Ikram. Wajen Ikram Akram ya karasa ya kama ta ya ce, Nur, ina son ki. Na canza saboda ki, karki ce zaki hora na haka Nur. Na san ni mai laifi ne a wajen ki, amma a baya. Hannayenta Akram ya kama yana marin kansa ya ce, ki min duk horon da zaki min Nur, amma kar ki bar ni. Ki ce wani abu Nur, ba zan iya sakin ki ba Nur. Ba zan iya ba, na yi nadama. Na yi nadama abin da na yi a baya, na tadar miki da rayuwa mai kyau da inganci. Mai cike da ɗimbin soyayya Nur, ke da 'ya'yanmu. Ba laifi na ba ne, duk laifin mami ne, dai ita ce take haɗa mu Nur. Ki saurare ni don Allah. Akram ya faɗa yana tallabo da fuskar Ikram da ke barin hawaye. Ƙwace kanta ta kawar da kanta can gefe ta gefe. Abba ya ce, za ka sake ta ko kuwa? Rarrafa Akram ya koma wajen Ikram ya ce, kar ki yanke min wani hukunci Nur, please. Kar ki bari a raba mu Nur, ina son ki Nur. Na riga da na koma irin mijin da ke so. Akram ya faɗa yana tallabo da fuskar ta. Karo na biyu manna fuskar sa kanta. Lumshe idanunta Ikram ta cikin kuka ta ce, I'm sorry, bana son ka. Ka sake ni kawai. Kai ma ba ni kake so ba, a jikina kawai kake so. Rabuwar mu shine alheri Akram, I'm sorry. A'a, ba za ki ce haka ba. Ni ba shi nake so, zuciyarki da ranki nake so Nur. Ba gangar jikinki ba, kar ki ce haka Nur. Kama ta tsama Akram ya kankame a jikinsa, sai da kowa na waje ya tausaya masa yadda yake ɗauka, yadda yake hauka tuburan akan Ikram. Kwacewa Ikram ta tana kuka, saukan Mariya ce akan fuskar sa. Abba ya ce, za ka sake ta ko sai na tsine maka? Waro ido ni kowa ya na wajen yayi ciki har da baba ya ce, ya mun ta daga masa hannu. Abba ya ce, babu ruwanka cikin maganar nan Iro, wallahi sai ya sake ta ko ya sake ta ko na tsine masa ya bi duniya baki ɗaya. Akram da ke zaune da ba su tamkar an dasa sa, wasu hawaye masu mugun zafi na bin kumatunsa. Abba ya wurga masa memo da biro ya ce, maza rubuta. Hankali ya ɗauko biro da memo ɗin, jikinsa na mugun rawa yana kallon Ikram ɗin wadda ta kawar da kanta can gefe tana shishshikar kuka. Ganin bai da niyyar rubutu, Abba ya ce, zan tsi a Abba, zan yi abin da kace zan yi, amma sai Ikram ta tabbatar mana za ta shayar da twins. Akram ya faɗa yana kuka, hannayensa na ɗiga, hawayensa na ɗiga bisa fefa ɗin hannunsa. Ikram da ke gefe ta karab ta ce, kana saki na zan amshe su na sayar da su har sai sun isa iyaye tukunna ka amsa. Ikram ta faɗa cikin kawar da kanta kasancewa Akram ya kafe ta da idanunsa. Hannunsa na mugun rawa ya fara rubutu. Ni Muhammad Muntari Akram na saki matata Aisha Ibrahim Ikram saki ɗaya a bisa alƙawarin da na ɗaukar mata, da zarar ta haihu zan sake ta ba tare da ta yi min komi ba. Ina son ki Nur. Akram ya rubuta da rubutun a karkace saboda yadda jikinsa ke mugun rawa. Abba ya ce, ba ta maza. Hannunsa na rawa ya miƙa Ikram takarda hannunsa. Ikram ta amsa cikin dakakkiyar murya ta ce, me ya cinye sauran biyun? Ka cika min duka ukun baki ɗaya. Baba da takaici ya ƙume sai ce, zan ci ubanki Ikram, zan ci ubanki. Ukun ubanki ke ma ya cika maki? Sai ki zubar da ruwa a ƙasa ki sha, kin kashe aurenki. Baba ya faɗa yana danna hawayen idanunsa. Akram da wani jiri ke ɗiba sai ya ɗauki babies ɗin da ke hannun su Safna ya ɗaura wa Ikram saman jikinta. Yaran na kuka kamar yadda shi ma hawaye ke bin fuskarsa. Shafa kan yaran ya a hankali zai fice. Abba ya ce, dakata. Tsayawa Akram ya cika yayin da tsayuwa ke neman gagararsa. Abba ya ci gaba da cewa, ina mai baku umarni, ko cikin magagin bacci kar ka furta ka mai da Ikram ɗakin ta ba tare da izinin ta ba. Idan ko kai ba da izinin ta ba, Allah ya isa ban yafe maka ba. Kuka Akram ya saki game da ficewa da sauri na haɗa hanya. Jabir ya bisa waje na matsar hawaye, dafi satin zuciyarsa ya game da sakin kuka mai ƙarfi. A waje ya furta, shikenan Ikram ta cika ƙudurinta na rabuwa da ni. Lokaci ɗaya numfashinsa ya ɗauke ɗif. A matuƙar kiɗime Jabir ya kan Akram cikin suka ya ce, Yaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya ka tashi. Wani kuka ne ya ƙwace masa na jijjiga Akram da numfashinsa ya ɗauke ɗifi. Yana kwance a ƙasa tamkar gawa. Da sauri direbobin su da ke cikin mota suka balle murfin mota suka fito. Suka yi kan Akram da Jabir. Yana yan ƙauye da ke wurwucewa su ma tsayawa suka curko curko suna kallon su Jabir, kowa da abin da yake faɗa. Kuka Jabir yake cikin kiɗima yana cewa, "Yaya Akram, ka tashi, kar ka ce zaka mun haka. Kai ma Ahmad zaka bi?" Jabir ya faɗa cikin fashewa da kuka. Bala direba ne ya kama Akram ya da baya motsi yana salati ya ce, "Me ya faru da yallaɓai?" Jabir a matuƙar firgice da gudu ya cikin gida ya bar Bala direba da Akram. Abba da ke wuce koma kan mami ya ce, "Ke ma da kika sanadin mutuwar auren ɗanki, ki je na." Baba Iro ne ya toshe Abba baki yana zazzare idanu. Mami fashewa ta da kuka har da shishshika. Inna Salati ta ɗauka game da fashewa da kuka tana cewa, "Yau ni na ga tonon asiri a cikin gidana, mutuwa aure biyu za a kamar gidan yan iska, kuma duk cikin gidana. Wannan abu da me ya kama ni Shatu?" Abba da ransa ke matuƙar ɓace yake ƙoƙarin ƙwace hannun Baba Iro da ke kan bakinsa, amma Baba ya kama bakin gam yana cewa, "A'a yaya, kar ka haka, kai haƙuri, kar abin yayi yawa, ga mutuwa auren ɗa ga kuma ga na uwa, abin ya yawa gaskiya." Jabir ne danno kai falon cikin kuka, maganar sa na sassarƙewa yana cewa, "Yaya, yaya," yana nuna waje da hannunsa. Baba da su ya Zainab waje suka yi da sauri har da Umar wanda jikinsa ya mugun sanyi. Bai sa abin da zai yi, bai sa abin har zai kai har haka ba. Waje suka danno a guje lokacin su Bala direba sun tura Akram cikin mota. Wani irin kuka mami ta sake dafa da kanta tana cewa, "Na shiga uku ne Asiya, yaro na kar ka tafi ka bar ni, duk laifina ne, ina zan tsoma kaina?" Mami ta faɗa tana mai kama Akram cikin gigi cewa baba ne ya samu ƙwarin gwiwa cewa mu kai su asibiti mafi kusa yanzu yanzu nan. Umar ne ya shige mazaunin direba, baba na gefensa, su Zainab suka shige motocinsu da mugun gudu. Umar ya hau kan titi. Ko da suka je asibitin ƙauye babu kayan aiki, don haka hanyar Kano suka ɗauka suna share gudu. Da sun zo traffic za su nuna Akram da ke bayan seat sai a ba su hanya su wuce. Inda da ke kuka ta ce, "Na shiga uku ni Shatu mun tari, ka tashi ka leƙa ga halin da yaron nan yake ciki." Abba da ke zaune ya kasa motsa ya ce, "Babu inda zani, duk abin da ya faru shi ya janyo wa kanshi da kuma mahaifiyarsa." Abba ya faɗa yana kau da kansa can gefe yana goge hawayen da ke maƙale a idanunsa gami da gyara zaman glass ɗin idanunsa yana karkaɗa ƙafa. Inna ta ce, "Yanzu baka zuwa Muntari?" "Ko na je me zan yi masa inna? Abin da yake so ne ba zai taɓa samu ba, sai dai ya yi burinsa ya gama, dan ba zan biye masa ba wallahi." "Ai shikenan," ina ta faɗa. Safna ne suka miƙe za ta fita. Abba ya ce, "Ina za ku? Ku dawo nan ku zauna, babu wanda zai fita cikin ku." Su ma da suka fita dan bayar da zan taka Iro birki ne da na bari ya bar sai ci gaba da haukarsa. Sum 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 Safna suka dawo ciki suka zauna cikin kuka. Cikin zuciyar Abba kuwa a zahiri yana jin ciwon abin da ya faru, shi da yayi niyyar haɗa alkhairi sai gashi ya zama sharri. Daga baya bai so auren Akram ya lalace haka ba. Shi kansa shaida ne Akram na son Ikram, sai dai alƙawari ya wa kansa san ɗansa ba zai rufe masa idanu ba ya ƙara cutar da Ikram a karo na biyu ba a cikin rayuwarta ba. Wani abu ne Abba tsaye tunda ya zauna ko ƙwaƙwaran motsi ya kasa. Jira kawai yake ga dawowar sa baba ya san me ya samu Akram, duk da cewa haushinsa na kuma uminsa, amma ya damu da shi matuƙa. Sanda yake masa ya sanya tun farko ya zaɓa masa abu mai kyau, amma sai ya watsa masa ƙasa a idanu. Su Nafisa da ke gefe sun takure suna kuka dan Abba ya hana su fita. Ikram da ke gefe ita ma kuka take mara sauti, kukan babies da ya karaɗe cikin falon shi mai da hankalin Abba kan yaran da ke kwance saman cinyar Ikram. Kawar da kansa ya can gefe game da miƙewa ya fice da sauri yana share hawayen idanunsa. Miƙewa Ikram ta jiki ba ƙwari ta cikin ɗakin inna ita da mama. Momi kuma ta bayan Abba, su kuma su Nafisa, su kuma su Safna, inna tana aikin lallashin su. To tsakiyar gado Ikram take zaune, a hankali ta fiddo nono ta fara ba ɗayar bebin, dama nono duk ya ishe ta da zogi tun jiya yake zuba. Da sauri wadda ta fi kukan ta amshe nonon tana sha cikin zalama har tana ƙwarewa. Tausayinsa ne ya kama Ikram ɗin ganin yadda bebi ke amsar nono a hankali, wasu hawaye yake bin fuskarta. Ta share, sanin cewa kowa haushinta yake ji. Ta san ba mai goyon bayanta. Ko Abba namiji ƙoƙari yayi kawai, amma ta san ba haka ya so ba. Sai dai ba ta da zaɓi da ya wuce rabuwa da Akram ɗin, dan san ba za ta iya zaman aure da shi ba. Idan kuwa ta ci gaba da zama da shi kuwa, to za a wayi gari babu ita, domin baƙin ciki zai kashe ta. Momi ce da shigowar ɗakin ta ta zauna bakin gado. Mama da ke ƙasa zaune ɗauke da ɗayar bebin ta miƙa ta gami da miƙa Momi. Ganin kamar akwai magana a bakin da ta fice ta ba su waje. Shiru ne ya ratsa a ɗakin. Momi ta katse shirin da cewa, "Ikram, kina ganin hukuncin da kika yanke shine daidai da cewa Akram yayi ba daidai ba? Mata da haƙuri aka samu a zaman aure, kuma kowace mace da kalar ƙaddararta. Ba wai na goyi bayan Akram ba ne ba dan yana ɗana ba. Ina guje miki zawarci ne da ƴan shekarun ki Ikram. Yanzu kin zaɓi ƴaƴanku su dinga reto, ba su wajen ki ba su wajen Akram." Ikram da ke kuka cikin sarƙewar harshe ta ce, "Mommy, please." Tana rantsa idanunta, bakinta Mommy ta ja.
Ta shiru tare da miƙewa Ikram ta da miƙa Ikram ɗaya bebin, ta amshi ɗaya ta fice da far Ikram ɗin a ɗaki tana ci gaba da riskar kuka. Duka yaranta ta ba su nono, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke su. Asibiti Malam Aminu Kano aka wuce da Akram da emergency aka yi da shi don ba sa taimakon gaggawa. Inda likitoci suka tsaye kansu suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ceto ran Akram, wanda ke barazanar barin duniya sakamakon numfashinsa da ya masa kaɗan, wanda ke barazanar ɗaukewa sakamakon heart attack da ya samu kan sakin da ya ma Ikram. Su Baba da ke waje suna da Safa da Marwa bakin emergency, Mami da Fauziya ne gefe sun takure suna kuka. Yayin da Zainab da Nabila na gefe suna makawa Fauziya harara. Dan gani suke duk su suka jawo wannan masifar. Dama Zainab ta sha faɗa Mami abin da suke ba daidai ba ne ba. Cikin kuka ya Zainab ta ce, "Mami, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kin gani ko? Kin ka abin nan ya nisa nake baki shawara a matsayin kin mahaifiyata. Amma kin ga saurara ta ke da Fauziya. Yawa gari yawa ya mu gashi nan dan uwanmu ne kwance kan gadon asibiti, mafi soyuwa a wajen mu. Yau za mu rasa su Akram. Duk saboda ke, saboda tun tasowarsa baki kwaɓa masa, mu da ke kwaɓa masa kin maida mu maƙiyansa, kin sanya baya jin maganar mu. Yau gashi bin maganar ki ta kai shi halaka. Duk da kina mahaifiyarsa, da a ce turba madaidaiciya kika ɗaura Akram yadda yake bin maganar ki, da ba haka ba, da sai ya fi kowa tarbiyya a cikin mu saboda bin umarnin uwa." Kuka ne ya ƙwace mami ita da su Nabila. Umar da ke gefe shi da Jabir suna jin abin da Zainab ke faɗi sosai, jikinsu ya ƙara yin sanyi. Idanun sun ciko da ruwan hawaye, hakika Akram bai dace da uwa ba. Sun ɗauki lokaci mai tsawo bakin emergency ɗin can aka fito da Akram kwance saman gadon. Dan taya jikinsa babu riga, na'urori na aiki saman kirjinsa. Hancinsa na manne da oxygen. Ɗaki aka basa, doctor ne ce yana son ganin baba a office. Ɗunguma su baba suka shiga office ɗin doctor ɗin shi da Umar. Wajen doctor ya nuna musu suka zauna, ya ce, "Alhamdulillah, mun shawo kan patient ɗinku, sai dai akwai babban matsala a cikin zuciyarsa. Idan har zai ci gaba da tunani mai zurfi da shiga tashin hankali. Ina mai baku shawara, for now ku dinga bin sa hankali har zuwa lokacin da zai warware, tunda ciwon bai masa mugun kamu ba. Amma yana mai tabbatar muku da cewa idan bai rage tunani ba da sanya ba a cikin rai ba, I'm sorry to say, kuna iya rasa sa. Da haka ku ba ɗan uwanku shawara ya rage damuwa, yana ya ma cire ta a cikin ransa don ya fara taɓa zuciyarsa." Doctor ya faɗa yana mai ɗan rubuce-rubuce. Baba ya ce, "Insha Allah za mu yi masa magana ya kiyaye." Doctor ya furta, "Good." Daga baba har su Umar sun tausaya Akram don sanin kansu ne abin da Akram yake nema yanzu ba samu zai yi ba. Da yadda Ikram ta burkice, ba mai sanya ta koma ɗakin Akram yanzu, sai dai yayi haƙuri. Shi kan baba a cikin zuciyarsa ya riga da ya yanke hukuncin ya gama tursasa ƴar tasa auren dole. Dan ko ya gani zai ba su shawara domin ya ga darasi, ko ya gani zai ba su da shawara domin ya ga darasi kansu Ikram ɗin. Paper doctor ya miƙa baba ya ce, "Ga bill ɗin kuɗin magunguna da na ɗaki nan, duk abin da babu, duk wani abu da kuma wani abu da za a buƙata nan gaba." Hannun baba ya miƙa wa likitan, suka yi musabaha suka fice, kowa da abin da yake saka. Umar da Jabir ne suka tafi biyan kuɗi da sayan magunguna da Akram zai buƙata. A hankali mami ta ƙarasa bakin gado inda Akram ke kwance, wanda bai san inda kansa yake ba. Ɗaura hannunta saman nasa wanda ke ɗauke da kanula na ƙarin ruwa ta ce, "Ka yafe min yaro na, na cutar da kai har da ni kaina ma. Na san mawuyacin abu ne ka iya yafe min domin na cutar da kai da son zuciya irin nawa. Hakika na kasance uwa mai son abun duniya wanda ya kai ni halaka. Kai cona gashi na neman rasa ɗana duk saboda hali irin nawa." Mami ta faɗa tana sakin kuka, tana shafa kan Akram a hankali, ta sumbaci goshin ta fice. Jiki babu ƙwari. Bakin ɗayan rana Akram bai san wanda yake kansa ba. Dan har dare yana yadda yake. Su mami ko ganin baba suka sauka. A ce wasu nan za su kwana nan dan ba za su kwana asibiti ba. Umar da Jabir na asibiti, su ne za su kwana da Akram ɗin. A ɓangaren Ikram ko kuwa sosai take samun kulawa wajen su Inna da Momi. Mama kam nata kallo ne, dan duk abin da za ta yi shi su Inna suke. Ranar Ikram ta samu wankan jego na sosai. Don haka ta ji daɗin jikinta ba na wasa ba. Ita da yaran barci suka sha ranar mai cike da nutsuwa. Washe gari da safe su baba suka zo asibiti kamar yadda Akram yake jiya haka yake wa sosai abin ke daga Jabir hankali, duk da cewa doctor ya shaida masa lafiya lau zai tashi kowane lokaci da yadda Allah, amma sama hankalinsa ya kasa kwanciya. Yana bakin gadon saman kujerar roba, duk bayan mintuna yana leƙa fuska Akram nuna ta fayo lokaci ɗaya ya rame ya zabge. Kama hannunsa Jabir ya cikin murya mai rauni ya ce, "Ni kan bana son ganin ka haka, ya kamata ka tashi haka nan. Bana son ganin ka kwance." Su ya Zainab da ke jin surutun da Jabir yake suna gefe, a hankali suka miƙe suka fice suna share hawaye. Dan tun jiya Jabir ke sambatu, dan a ganin sa kamar Ahmad zai fi. Umar ne shi, "Don Allah Jabir, ka daina wannan kukan. Ba shi da amfani, addu'a zaka masa ba kuka ba." Nace ba likita ya ce zai iya tashi kowane lokaci ba? Sai abu kake sai ka ce wata mace. Kafin matan ma wallahi. Baba ya ce, "Faɗa masa, faɗa masa dai, ai ta abu ɗaya ne dai. Ka tashi ka je ka ɗauro alwala ka zo mu wuce masallaci." Jiki a mace Jabir ya miƙe ya ɗauro alwala, suka zo suka wuce masallaci. Sai bayan sallar la'asar suka dawo cikin asibitin. Lokacin sai Zainab suna ƙofar ɗakin saman wata 'yar kujera.
Da aka tanada domin zaman masu jinya. Baba ne ya ce, "Ya jikin nasa?" To da sauƙi irin na Malam Bahaushe, don har yanzu bai tashi ba. Har sai da doctor ya zo duba sa, shirin nasa yayi yawa. Cewar Zainab cikin rawar murya. Baba ya ce, "Allah ya sa mu ji alheri." Tura ƙofar ɗakin Jabir yana kwance flat kamar ɗazu. Sai jikinsa da babu riga, na'urori manna a jikinsa. Mai da hankali Jabir ya kan injin da ke aiki, wanda yake nuna alamar akwai sauran rai tattare da Akram ɗin. Ƙato ajiyar zuciya sake game da jan kujera ya zauna kusa da shi. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.